Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina so in yi bayani ne gajere akan wata magana da Shehu mu yayi, Sheikh Malam Zubair Madagawa, da ya bayani cewa masu yin sallah 12:30 ɗin nan farkon zawali kuskure ne, wanda na ga maganar a waɗansu mutane ba su fahimci abin da malamin yake bayani ba. Wannan magana ta samo asali ne a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Bukhari da Muslim da Ahmad da cikin malamai da yawa sun fitar da hadisin al-Ibrad. To shi Ibrad hadisi ne wanda yake bayani akan a jinkirta sallar azhar har sai zafin rana ya karye, rana ta yi sanyi. Shine malamai da manyan malamai sun yi bayani akan wannan ibrad lugatan shine a bari sanyi ya shigo, zafin rana ya sauka. Kuma istilahan, kamar inda Ibn Abdul Barr ya yi bayani da Quraifi da Nawawi da Ibn al-Arabi duk sun bayani, amma abin da magana su tabbata kai shine kamar ta'arifin Ibn Abdul Barr da yake cewa al-ibrad bi zuhur huwa ta'khiruha min awwal waqtiha hatta tazula sumumul hajra, cewa shine a jikintar da sallar azhar, a jikintar da ita daga farkon lokacinta har sai rana ta yi sanyi. To wannan al-ibrad din asalinsa akwai hadisai da suka tabbata, amma kafin mu zo hadisan da suka tabbata akan jinkirta azhar, su wanda suke gaggauta yin azhar akwai hadisan da suka dogara da su. Mafi muhimmanci a ciki shine hadisin da Bukhari ya fitar, riwayar Ibn Mas'ud, wanda yake cewa anna rajulan sa'ala Nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdal, fa qala as-salatu li waqtiha wa birrul walidain thumma al-jihad fi sabilillah, rawahu al-Bukhari. Cewa wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani aiki ne ya fifi mafi fifanci a gurin Allah, sai manzo Allah ya ce sallah a lokacinsa, a lokacin ta, wanda ita ce rawar Bukhari. Akwai wata ruwaya da take cewa as-salatu li awwal waqtiha, wannan malamai sun za a fata. To wannan hadisin malamai sun ce am ne, yana magana akan dukkan salloli na farilla, amma kuma makhsusi ne da hadisin al-ibrad. Shi hadisin ibrad shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi kuma Bukhari da Muslim suka rawaito shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ishtadda al-harru fa abridu bis salah, wa fi riwayatin fa abridu bi dhuhr, fa inna shiddata al-harri min fahi jahannam. واشتكت النار إلى ربها فقالت يا ربي أكل بعضي بعضا، فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير، فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير، رواه البخاري. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan zafi yayi tsanani ku jinkirtar da sallah azhar, saboda tsananin zafin rana da yake takewa yana daga hoton wutar jahannama. Manzo yake cewa wutar jahannama ta kai ƙara zuwa ubangijinta cewa ya Ubangiji, wani shashi na yana cinye wani shashi na saboda zafi. Sai Allah ya mata izini ta rinka yin numfashi sau biyu, numfashi ɗaya da rani, numfashi da lokacin zafi, numfashi ɗaya kuma a cikin lokacin sanyi. Shine manzo Allah ya ce shine tsananin zafin da kake ji idan lokacin zafi yayi, da tsananin sanyi da kuke ji idan lokacin sanyi yayi. To kaga a cikin hadisin nan manzo Allah ya ce a jinkirtar da sallah azhar. Shi wancan hadisi na farko da ake cewa as-salatu li waqtiha, ay sallah a farko a lokacinta, yana magana akan salloli ne gabaki ɗaya. Wannan hadisin kuma sai yana bayyana cewa sallar da zai akan lokacin ta banda sallar azhar. Ita sallar azhar ana jirkinta ta ne saboda wannan hadisin har sai rana ta yi sanyi, kamar ya ware sallar azhar ba ta cikin waccan doka ta farko. Akwai kuma hadisi na biyu, Abu Zar ne ya rawaito hadisin cewa kunna ma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, fa arada al-mu'adhdhin an yu'adhdhina dhuhr, an yu'adhdhina li dhuhr, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam abrid, fa arada an yu'adhdhin fa qala abrid, wa fi riwayatin intazir hatta ra'ayna fi'a talawul, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna shiddata al-harri min fahi jahannam, fa idha ishtadda al-harru fa abridu bis salah. Abu Zar yake cewa muna cikin tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mai kiran sallah ya tashi zai kiran sallah azhar. Sai manzo Allah ya ce ka jinkirta sai rana ta yi sanyi. Bayan wani lokaci ya ƙara tashi zai kiran sallah, ya ce ka jinkirta sai rana ta yi sanyi. A cikin ruwayar Muslim kuma yana cewa intazir, ka jira sai rana ta yi sanyi, intazir har sau biyu yana gaya masa. Ya ce manzo Allah bai ce yana ce a jinkirta, a jinkirta, ya ce har sai da muka ga tudun ƙasa ya fara yin inuwa. Sai manzo Allah ya ce tsananin sanyi, tsananin zafi kam Yana daga cikin hutun jahannama. Saka idan rana ta yi zafi, ku jinkirtar da sallar azhar har sai rana ta yi sanyi. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. A cikin wata ruwaya kuma ta Muslim tana cewa idza kana al-yawm al-har, idan rana ta yi zafi, fa abridu bis salah, ku jinkirtar da sallar azhar har sai rana ta yi sanyi. Rawahul Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. To saboda haka akan wannan doka malamai gabaki ɗaya suka tafi cewa ita sallar azhar ba ta cikin waɗancan salloli da aka ce as-salatu liwaqtiha, musamman ma ga hadisin Bilal da aka rawaito cewa kana Bilalun yu'adhdhinu idza dahadati shams, Bilal ya kasance yana kiran sallar azhar idan rana ta bar doron sama. Shi ma Muslim ne ya rawaito shi. Sannan Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, ya rubuta zuwa wakilansa umali a gari daban-daban cewa idza zagati shamsu wa fa'al fai'u zira'an, cewa kada a yi sallar azhar sai rana ta karkace daga doron sama kuma inuwa ta kai zira'i. Kuma Sayyidina Umar, Allah ya kara da a gare shi, ya ga Abu Mahzura cewa kai kana gari ne an tafi biladin harra, kana gari mai zafi ne, garin Maka kenan, fa abrid, ka jinkirta azhar har sai rana ta yi sanyi, thumma abrid, ka ƙara ka jinkirta azhar sai rana ta yi sanyi, thumma abrid, ka jinkirta azhar har sai rana ta yi sanyi. Wannan duk nan a cikin Al-Istizkar Ibn Abdul Barr ya kawo waɗannan maganganu da wasiƙar Sayyidina Umar da kuma wannan magana da ya gaya wa Abu Mahzura. Sannan ya zo cewa Al-Asram ya tambayi Imam Ahmad cewa ayyul awqat ajabu ilayka fi salawat, wani lokaci ne ya fi baka sha'awa a salloli? Fa qala awwaluha, sai Imam Ahmad ya ce farkon lokaci shi ya burge na a sallah, illa fi dhuhri, sai dai lokacin sallar azhar, wal atamati, da sallar isha. Wannan ya zo shi ma a cikin Al-Istizkar Ibn Abdul cewa Imam Ahmad shi ma mazhabarsa shine a jinkirta sallar azhar har sai rana ta bar doron sama. Sannan ga qaulul Qasim bin Muhammad yake cewa ma adraktu nasa illa hum yusalluna dhuhra bi ashiyin, bar riski mutane ba sai face suna yin sallah azhar lokacin da rana ta sanyi. Imam Malik a mazhabarsa makruhi ne ai sallah azhar a farkon lamari, a farkon lokacin ta, saboda wancan a hadisai da suka zo. Ko magana ta fa ba da tsoro shine magana Imam Malik da yake cewa inna ahlul ahwa'i la yubridun, yani al khawarij, yake cewa mutane masu son zuciya in bid'a su ne ba sa jinkirta sallah azhar, su ne ba sa jinkirta sallah azhar, yana nufin khawarijawa kenan. Wannan magana ta Imam Malik an rawaito ta a gurare daban-daban kenan. Kuma Ibn Abdul Barr ma a cikin Al-Istizkar babiye mai zaman kansa, babu nahi an salati fil hajira, babin hana yin sallah lokacin da rana ta take, farkon zawali kenan, farkon lokacin da azhar ta shiga, saboda hadisin da manzo Allah yake kada a yi, kuma hadisin da sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai kiran sallah ya jinkirta. Kaga ya faɗa a cikin maganarsa kuma ya aikata, ya jinkirtar da sallah a aikace a cikin hadisin Bukhari da Muslim kamar yadda aka rawaito. Kuma wannan abin mamaki shine mazhabar malamai da yawa a'immatul arba'a ɗin nan, Abu Hanifa, Imam Malik, Ash-Shafi, Imam Ahmad, wannan duk haka ya tabbata a cikin mazahib ɗinsa cewa ba a yin azhar sai rana ta bar doron sama. Akwai malaman da suka tafi ma cewa wajibi ne a jinkirtar da sallar azhar daga farkon zawali, kamar Qadi Iyaz ya rawaito wannan maganar. Sannan Abu Awana ma ya rawaito a cikin musnadinsa, ya buɗe babi mai zaman kansa, babu ijabil ibrad bi salati dhuhr fil har, babun wajabta jinkirta sallar azhar a lokacin zafi. To kaga wannan yana abin mamaki a ce dukkan malaman nan ba za ba arba'a akan wannan suke, kuma shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, har ya kawo dalili mai ƙarfi ma cewa abin da yasa ake a jinkirta azhar lokacin da rana ta yi zafi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya allala wannan maganar cewa hucin jahannama ne ke fito a lokacin. Yake cewa kamar sallar da aka hana ne bayan sallar asuba wurin fitowar rana, ya ce tana fitowa kan kahon shedan. Haka kuma aka ce kada a yi sallah lokacin da rana za ta faɗi, saboda tana a lokacin masu bauta mata suke mata sujjada. Yace to wannan ma illa shine a lokacin jahannama take hucinta, shi yasa ake so a jinkirta sallah azhar har sai rana ta yi sanyi. Imam Nawawi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Majmu' cewa duk hadisan da aka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah a cikin rana da sahabbansa, ko kuma an nemi ya musu afuwa saboda zafin rana, manzo Allah bai amsa ba, ya ce duk wannan hadisan an shafe su da wannan hadisi na al-Ibrad da Ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Sannan kuma Ibn Hajar al-Asqalani ya rawaito, ya rubuta a cikin littafin Fathul Bari cewa magana ta ƙarshe da Khallal ya rawaito a Imam Ahmad bin Hanbal cewa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata shine jinkirtar da azhar zuwa al-ibrad, lokacin da rana ta sanyi, shine aikin da ya tabbata a aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan ka duba wannan magana, duk ƙasashen alamar Islami akan wannan hanya suke cewa jinkirta azhar har sai rana ta sanyi, banda gurare kaɗan a duniya. Abin da zai baka mamaki shine akwai shehi malami wanda Ustaz Musharik ne a kulliyar shari'a ta Ummul Qura a Makka, wanda dai ji azhar yayi rubutu mai kyau akan wannan babi. Ya rubutu akan al-ibrad bis salati fi shiddatil har, dirasatan fiqhiyya muqarana, Dr. Khalid bin Ahmad Bibtin, Ustaz al-fiqh musharik kulliyar shari'a jami'at Ummul Qura. Wannan maganar, a wannan makala ta an buga ta a gurare daban-daban, amma an kana so ka karasa bincike, lalle bincike mai tsawo akai, kuma yayi bayani dalla-dalla, kuma ya kuskurantar da wanda suke yin azhar a farkon lokacinta. Yayi dirasa mai kyau. In kana so ka bincike, sunan wannan rubutu da al-ibrad bis salat fi shiddatil har, dirasa fiqhiyya muqarana, Dr. Khalid bin Ahmad Bibtin. Yayi bayani, ya kawo dalilan waɗanda suke ganin za su yi sallah farkon azhar, kuma duk ya ba su amsa, da kuma yana wannan ra'ayin sahabbai ne da tabi'ai da duk mazahibul arba'a da muhaddithin da zahiriya, duk ra'ayin su kenan, saboda hadisi da ya tabbata a fili a zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ita ce abin da ya faru a Saudiya a garin Al-Ahsa shekara ta 2014. Za ka yi bincike wannan magana, duk jaridan Saudiya sun ɗauke ta. Kurin za ka yi bincike ka saka al-ibrad bis salati fil Ahsa, kurin kai bincike haka za ga sun kawo maka. Sannan kuma ka bincika man'u salati bil ibrad fil Ahsa, hana yin sallah da in rana ta sanyi a garin Al-Ahsa. Abin da ya faru wannan gari, akwai wato shabab mutahammisin, yara masu kishin addini, wanda suka karanto waɗannan hadisan, sai suka haɗa ƙungiyar su cewa za su rinka yin sallar azhar bayan ƙarfe 2 idan rana ta yi sanyi, kuma masallaci riƙa cika saboda garin nasu yana da zafi. Da ƙarshe suka yi ta kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai doka ta zo daga wazatu shi'unin islamiyya cewa wannan dokar an wannan sallah ta jira an hana ta. Yaran suka ce to ai aiki ake da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me dalilin ku? Suka matsa, da ƙarshe sai aka gaya musu cewa an hana wannan doka ne saboda yanzu lokaci ne na iya kwandishi a cikin masallaci da iya kwandishi a mota, sakonnan suna ta manzo Allah an shafe ta. Wannan bayani yana nan a fili, ka je ka bincika a cikin makinatul bahas, ka sa kurin a fatwa Sheikh Al-Khasnan. To kaga wannan fatwa ce mai gajeren tunani, saboda idan ya kasance kuna da wutar lantarki a kowace ƙasa ce suke da wutar lantarki koyaushe, idan ma kowace ƙasa tana da wutar lantarki, kowace ƙasa ce ake da iya kwandishoshi a cikin masallaci. Saka wannan abin gaskiya a gyara shi, a duba. Idan kuma akwai hadisai da suka bayyana wanda suka fi wannan suke ko da wannan magana, muna jiran sa. Amma wannan shine mazhabul arba'a, shine mazhab Ibn Taymiyya, shine mazhab dukkan alamul Islami, banda ƙasashe kaɗan kaɗan da suka ware. Dalilin su kuma kurin shine akwai kwandishi a masallaci, akwai kwandishi a cikin mota. Hadarin wannan shine raba kan musulmai. Abin da ya fi komai haɗari kan musulmai su rabu, tunda an zo an tada alamul Islami suna sallah akan sunna, akan abin da manzo Allah ya tafi ya bari da sahabbai, to ba dalilin da zaka dawo da sallah ka baya ka rinka raba kan musulmai. Saboda wannan abin duba ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.